الله تعالى. وهذا من أصول غلط المرجئة، فإنهم ظنوا أنه شيء واحد وأنه يستوي فيه جميع المكلفين، فقالوا: إيمان الملائكة والأنبياء وأفسق الناس سواء، كما أنه إذا تلفظ الفاسق بالشهادتين أو قرأ فاتحة الكتاب كان لفظه كلفظ غيره من الناس، فيقال لهم: قد تبين أن الإيمان الذي أوجبه الله على عباده يتنوع ويتفاضل ويتباينون فيه تباينا عظيما، فيجب على الملائكة من الإيمان ما لا يجب على البشر، ويجب على الأنبياء من الإيمان ما لا يجب على غيرهم، ويجب على العلماء ما لا يجب على غيرهم، ويجب على الأمراء ما لا يجب على غيرهم. وليس المراد أنه يجب عليهم من العمل فقط، بل ومن التصديق والإقرار، فإن الناس وإن كان يجب عليهم الإقرار المجمل بكل ما جاء به الرسول، فأكثرهم لا يعرفون تفسير كل ما أخبر به، وما لم يعلموه كيف يؤمرون بالإقرار به مفصلا؟ وما لم يؤمر به العبد من الأعمال لا يجب عليه معرفته ومعرفة الأمر به. فمن أمر بحج وجب عليه معرفة ما أمر به من أعمال الحج والإيمان بها، فيجب عليه من الإيمان والعمل ما لا يجب على غيره. وكذلك من أمر بالزكاة يجب عليه معرفة ما أمر الله به من الزكاة ومن الإيمان بذلك والعمل به ما لا يجب على غيره، فيجب عليه من العلم والإيمان والعمل ما لا يجب على غيره، إذا جعل العلم والعمل ليس من الإيمان، وإن جعل جميع ذلك داخلا في مسمى الإيمان كان أبلغ. فبكل حال قد وجب عليه من الإيمان ما لا يجب على غيره. ولهذا كان من الناس من قد يؤمن بالرسول مجملا، فإذا جاءت أمور أخرى لم يؤمن بها فيصير منافقا، مثل طائفة قالت لما حولت القبلة إلى الكعبة، وطائفة نافقت لما هزم المسلمون يوم أحد، ونحو ذلك.
نعم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki a wannan gari mai albarka na Kano. A wannan yammaci na Litinin, yau muna 12 ga watan Al-Muharram, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma ya zo daidai da 7 ga watan 7 miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan Bain al-Haqq wal Butlan, wallafar Sheikhul Islam Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan kuma shine darasinmu na 77 a cikin wannan littafi. Malam ya ce wa hadha min usuli ghalat al-murji'ati, fa innahum dhannu annahu shay'un wahid wa annahu yastawi fihi jami'ul mukallafina. Dan ba a manta ba, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana magana akan al-murji'a da al-jahmiyya da al-khawarij da al-mu'tazila.
Waɗanda suke yi wa imani wato kuɗin goro, cewa baya raguwa baya ƙaruwa, baya ƙaruwa baya raguwa. Ce to ahlus sunna a gurin su imani ya tafadal, wani yana fin wani, wani yana fin wani a imaninsa, yana fin wani a addininsa. Kuma yanzu bai bane abin nan. Dinga testing. To shine yake gaya musu cewa abinda Alkur'ani da sunna suke nunawa shine imani yana karuwa yana raguwa. Ba zai yi a ce imani abu ne guda ɗaya dunkulalle curarre wanda ko dai ka same shi duka ko ka rasa shi duka. Ce ba zai yiwu ba. To shi da ya ce imani yana ƙara ƙaruwa ko yana fifituwa ta fuska guda biyu. Fuska ta farko ita ce min jihati amrin rabb, umarni da Ubangiji yake bayarwa na ayi kaza a bar kaza. Wannan umarni duk sanda mutum ya ji shi ya gaskata wannan umarnin kuma ya yi aiki da umarnin, to imaninsa ya ƙaru gwargwadon wannan abin da ya gaskata da kuma aikin da ya yi. Allah subhanahu wata'ala ya umarni da a tsayar da sallah, ka yarda cewa sallah wajibi ce saboda Allah ya ce a tsayar da ita, ma'ana a yi sallah, a yi salloli biyar a kullum. Wannan yardar da za ka yi da wajibcinta, gaskatawar da za ka yi a cikin zuciyarka, wani abu ne na imani shi ma. Sannan kuma ka zo ka yi sallar in lokacinta ya yi, shi ma wannan imani ne. Saboda haka duk sanda Allah subhanahu wata'ala ya umarni da wani abu, mutum ya aikata wannan abun, ko ya ji wani umarni na manzo sallallahu alaihi wasallam ko wata faɗakarwa ko koyarwa tashi, ya yi aiki da ita, to gwargwadon yawan aiki da umarnin Allah gwargwadon yadda ibadarsa zai ƙaruwa yana hauhawa. Allah ya ce wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadathu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Ashe kaga duk sanda wani hukunci ya sauka daga cikin hukunce-hukuncen Allah, to sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam imanin su karuwa yake. Idan yau hukunci ya sauka suka ji abinda Allah ya bada umarni a kansa, suka yarda da umarnin Allah ne, sannan kuma suka aikata umarnin da aka yi musu, to imaninsu ya karu akan najiya, akan najiya kafin a saukar da ayar, kafin a bada wannan umarni. Haka nan duk sanda aka bada wani umarnin nan ma suka yi aiki da shi, to imaninsu ya karu. Shi yasa suka ce ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Mu'minai imaninsu wannan a surar da ta sauka sai ta ƙara musu imani, kuma suna farin ciki da wannan. To saboda haka umarni na Ubangiji subhanahu wata'ala ba daidai yake ga kowa da kowa ba. Umarnin Allah da haninsa ba daidai yake ga kowa da kowa ba. Akwai abin da za a umarce ka ba lalle a umarci wani da shi ba. Akwai abin da za a umarci wani kai ba lalle a umarce ka da shi ba. Akwai wani abin da wani ya sani na umarni kai baka san shi ba. Akwai wani abin da wani ya tuna kai ka manta da shi. To shine yake cewa su waɗannan mutane da suke jayayya akan ƙaruwar imani ko raguwar imani sun jahilci waɗannan abubuwa, sun jahilci maganar umarni na Ubangiji, wanda shine yake cewa wa hadha min usuli ghalat al-murji'a, wanda yana daga cikin shika-shikai na kuskuren da murji'awa suka fada a ciki. Fa innahum dhannu annahu shay'un wahid, sun zaci cewa umarni abu ɗaya ne. Saboda haka maganar Allah da yayi da sahabbai a farkon karo, lokacin da Allah subhanahu wataala ya fara saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi da waɗanda suka yi imani da shi, to maganar da yayi da su a lokacin daidai take, wato babu wani ƙari akan wannan, akan maganar da yayi da sahabbai, maganarsa ta ƙarshe ko aya ta ƙarshe da Allah ya saukar ko umarni na ƙarshe da Allah ya bayar. Suka ce duk abu ɗaya ne, saboda haka imanin ya riga ya tabbata tun farko, da haka ba ƙaruwa yayi ba. Lokacin da Allah ya saukar da Iqra da lokacin da Allah ya saukar da wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, ayoyin farko na suratul Alaq sune farkon Ayoyin da suka sauka na Alƙur'ani da kuma wannan ayar wadda ita ce mafi magana mafi ƙarfi cewa ita ce ƙarshen abin da ya sauka na Alƙur'ani in suratul Tauba, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, afwan, suratul Baqara, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Suka ce to babu bambanci, an sani cewa daga saukar Iqra da kuma saukar wannan ayar akwai ayoyi da yawa wanda suka sauka Alƙur'ani ya cika. Ka ce to maganar da Allah ya yi ta farko ɗin nan, babu kuma wani abin da zai ƙaru na imanin mutum tunda ya yarda cewa Allah ke wahayi kuma ya yarda da wahayin Ubangiji shikenan. Wanda kuma wanda ya saba wa ko da a hankali za a aiki da shi. Mutumin da ya riski abubuwa daga farko bai riski na ƙarshe ba, ba zai yiwu a ce yana da abin da wanda ya riski na ƙarshe ya samu ba. A hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisin Anas ibn Malik yake ba da labarin wasu mutane biyu da suka musulunta. Su biyu suka musulunta sai suka zauna a gidan Abu Talha. Abu Talha ya ba su masauki. Ɗayan sai aka fita yaƙi da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fita yaƙi, sai suka bi shi. Ɗayan sai aka kashe ɗaya daga cikinsu a wajen yaƙi. Kaga ya samu shahada, ya musulunta kuma ya mutu shahidan fi sabilillah. Ɗayan kuma Allah ya bashi tsawon rai har ya shekara, sannan shi ma Allah ya karɓi ransa. Sai Abu Talha ya yi mafarkinsu a aljanna, sai ya ga shi wancan wanda ya mutu a gurin yaƙi, sai ya gan shi, sai ya ga wannan shi kuma a ƙasa da shi. Wannan da ya mutu daga baya shi ne farko, shi kuma wanda ya mutu a wajen yaƙi shi ne a ƙasa. To sai abin ya dame shi cewa ga wannan ya mutu mutuwar shahada, wannan kuma akan shimfiɗarsa. Amma kuma shi wannan da ya mutu akan shimfiɗa ba a yaƙi ba, amma shi ne a farko aljanna, amma yana gidansa yana sama, wannan kuma yana gidan ƙasa. Sai abin ya sosa masa rai, me ya faru ne, ya aka yi wannan darajarsa ta sauko haka? Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gaya masa ya ce, a shi ba ya yi azumi tare da mu ba? Alaysa qad sama ma'ana? Ba ya samu har Allah ya kai shi lokacin azumi ya azumi ba? Ma'ana ya riski wani farali kuma ya ƙaru a wannan azumin da ya yi, ya ɗara ɗan uwansa da yake. Saboda haka ashe sanda kake samun wani abu na umarni daga Allah subhanahu wata'ala ko daga manzonsa, sannan kai aiki da shi, to imanin ka ne zai ƙara haɓaka gwargwadon yawan aikinka. To yake cewa su sun ɗauke shi akan abu guda ne, wa annahu yastawi fihi jami'ul mukallafina, duka bayi daidai suke a ciki. Faqalu imanul mala'ikati wal anbiya wa afsaqin nasi sawa. Suka ce imanin mala'iku da imanin annabawa da wanda yafi kowa fasikanci cikin mutane da imanin su ɗaya ne. Kama annahu idza talaffaza al-fasiqu bi shahadatayn, suka ce ai kamar a ce fasiki idan yayi kalmar shahada, ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, aw qara'a fatihatal kitabi, ko ya karanta suratul fatiha, wani ma wanda ba shi ba, wani mutum mai tsoron Allah mai takawa ya zo shi ma ya karanta, ya kalmar shahada, ya karanta fatiha, mai bambanci lafazin da wannan ya karanta shi wanda ya karanta? Suka ce to haka da abu ɗaya ne, saka babu bambanci da kalmar shahadar fasiki da kalmar shahadar mai tsoron Allah, suka ce duk abu ɗaya ce, duk kalmar shahada kalmar shahada ce. Haka nan karatun fatiha da ta fasiki da ta mumini salihi duk abu ɗaya ne. Suka ce don haka imanin sa ma duk ɗaya ne, babu bambanci. Ibn Taymiyyah ya ce to wannan shine babban kuran da suka yi. Ko da a karatun Qur'ani ne, karatun Qur'anin mutumin da yake karantawa da tadabburi, yana bibiyar abin da yake karantawa, yana fahimta, yana ƙara masa tsoron Allah, yana ƙara kwaɗayin abin da yake wurin Allah subhanahu wata'ala, ba zai zama daidai ba da wanda yake karantawa amma zuciyar shi a gabale, ko bai ma san abin da yake karantawa ba. Ba su zama daidai ba, duk da cewa dukkaninsu Qur'ani suke karantawa, amma wanda yana karanta Qur'ani, Qur'anin yana ratsa masa zuciya, Yana ƙara masa tsoron Allah. Wancan kuma yana karanta Qur'ani, zuciyar tana can wani wuri, yana tunanin 'yan bol, yana tunanin wane ne Manchester, waye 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 da sauransu. To kaga zai zama daidai da wannan da yake hankalinsa gaba ɗaya ya raja akan Qur'ani? Ba za su zama ɗaya ba. Saboda haka ko da a karatun Qur'ani, wanda zai faɗi kalmar shahada amma bai san me yake faɗa ba, wataƙila da ya bar gurin da ya kalmar shahadar kuma yana zuwa zai wani abin da zai warware ta. Saboda haka kaga ashe ita kanta kalmar shahadar, wani ya faɗe ta da wani ya faɗe ta ba lalle su zama ɗaya ba. Wani zai faɗe ta bi ilmi, la man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Sai wanda ya kalmar shahada kuma tare da ilmi, man mata huwa yashhadu wa mata huwa ya'lamu annahu la ilaha illa Allah dakhala al-janna. To shine malam Ibn Taymiyya yake cewa fa yuqalu lahum qad tabayyana anna al-iman alladhi awjabahu Allah ala ibadihi yatanawwa wa yatafadal. Yace ya bayyana qarara cewa imanin da Allah ya wajabta wa bayinsa nau'i nau'i ne, daban-daban ne, kuma yana fifituwa, wani yafi wani. Duka wani aiki da Allah ya wajabta wa bayinsa imani ne. Ka gaskata da cewa wannan umarni ne daga Allah, ka gaskata wannan, sannan kuma ka yi aikata a aikace. Allah subhanahu wataala ya umarni da sallah, ya umarni da sadaka, zakka, ya yi umarni da hajji, ya yi umarni da azumin watan Ramadan, ya yi umarni da gaskiya, ya yi umarni da riƙe amana, ya yi umarni da girmama iyaye da sauransu. Duk waɗannan awamir na Ubangiji, umarni umarni da Allah subhanahu wataala yi, wajibi ne ga mu'mini ya gaskata da umarnin sannan kuma ya aiwatar. Saboda haka kaga ashe kashe-kashen imanin ba abu ɗaya ba ne, ba abu ɗaya ba ne. Dukkan wata khasla, wata ɗabi'a, wani aiki wanda zuciya za ta yi ko gaɓoɓi za su yi da umarnin Allah, to wani ɓangare ne na imani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce al-imanu bid'atun wa sittuna shu'ba, a'laha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'an at-tariq wal haya'u shu'batun min al-iman. Nabi ya ce imani kaso 60 da wani abu ne, mafi ƙololuwa shine la ilaha illallah, mafi kankanta shine kaga abin da zai cutar akan hanya ka ɗauke ka kawar da shi. Yace kuma kunya ma tana daga cikin imani. Ashe kaga imanin nan ya tanawwa, abubuwa ne iri-iri daban-daban. A cikin imani akwai al-imanul wajib, akwai al-imanul mustahab. Akwai imanin da yake wajibi, sallah wajibi ne ka yi ta, saboda ka yarda da sallah da aiwatar da ita wajibi ne. Saboda haka wannan yana cikin al-imanul wajib. Dukkan al-arkanul khamsa, arkanul islam al-khamsa, duk suna daga cikin al-imanul wajib, imanin da wajibi ka yi shi. Akwai al-imanul mustahab, abin da yake mustahabbi ne, bai zama wajibi ba, dan baka yi shi ba ba za a kama ka da laifin baka yi ba, amma kuma ka rasa ladan baka yi ba. Kamar kiyamu Ramadan misali, Nabi ya ce man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Saboda haka ka tsaya ayi sallar Ramadan da kai, wannan shi kansa imani ne, amma na wajibi ne ba na wajibi ba ne. Wanda ya yi shi ya samu kamala, wanda ya bai yi ba ya samu raguwa daga wannan imanin na mustahabbi. Saboda haka shi kansa ayyuka kamar da yake ce ya tanawwa, iri-iri ne, kuma wa ya tafadal, wani ya fi wani, wani rukuni ne idan aka rasa shi gaba ɗaya ma mutum sai ya rasa musuluncinsa. Imani da Allah, idan aka ce mutum bai imani da Allah ba shikenan, wannan ba ta yadda za a zama mumini. Imani da mala'iku, imani da littattafai, imani da annabawa, imani da ranar lahira, imani da kaddara, waɗannan usulul iman ne. Kowane ɗaya idan aka jijjige shi to an jijjige sauran za su tafi. To kaga wannan rukuni ne a cikin imani, su ne usulul iman. Imani ba zai tsaya ba sai da su. Saboda haka kaga kamar yadda ya faɗa, al'iman ya tanawwa kuma ya tafadal wa yatabayanuna fihi tabayunan azim. Mutane sun sha suna wato bambanta a cikinsa, bambanci mai yawa.
Ba za ka daidaita mutane ka ce duka imanin su iri ɗaya ba ne. Dole imanin waɗanda suka fi kowa sanin Allah ya fi imanin waɗanda sanin ga Ubangiji bai kai sanin waɗancan ba. Yasa imanin annabawa ya fi na kowa, saboda ba wanda ya kai su sanin Allah. Imanin cikin annabawa kuma imanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya fi na kowa ma a cikin. Ce ana a'lamukum billah wa atqakum lah. Na fi ku sanin Allah, na fi ku taqawa. Na fi ku sanin Allah, na fi ku takawa. Saboda haka imanin sahabbai waɗanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗara imanin waɗanda suka zo bayansa, suka samu shaida da yabo daga Allah subhanahu wata'ala, aka yi musu alkawarin aljanna. Su ma a cikinsu imanin wasu ya fi na wasu. Su ma ya tabayanuna ya tafadaluna fi ma bainahum. Waɗanda Allah ya ba su matsayi babba, as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Laqad taba Allahu 'ala an-nabiy wal ladina laqad taba Allahu 'ala an-nabiy wal muhajirin wal ansar alladhina tabauhu fi sa'ati al-usra. Haka duka waɗanda Allah subhanahu wataala ya yabe su a cikin Alƙur'ani, imanin su ba za ka daidaita shi da imanin wanda bai samu wannan yaban ba. La yastawi man anfaqa min qabl al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Dukkanin su ‘yan aljanna ne, amma ba za su zama ɗaya ba. La yastawi al-qa'iduna min al-mu'minina ghayru uli ad-darar wal mujahiduna fi sabilillah. Faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim wa faddala Allahu al-mujahidina 'ala al-qa'idina. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala bai daidaita su ba, ya fifita wasu akan wasu. Saboda haka a su kansu muminai din imanin wasu ya fi na wasu. Kai mutum a shi karan kansa, shi kai kanka sai kakan ji wani lokaci tsoron Allahnka a wani lokaci ya fi a wani akan wani lokaci. Kakan samu wani yanayi da tsoron Allahnka kai da kanka zaka san ya fi na jiya, ko kuma a yau tsoron Allah naka ya rabu. Kai da kanka ba ma wani ba. Ko ba ku jin haka? Eh, sai da Abubakar ya zo yana koka wa manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, mun zama munafukai, mun zama munafukai. Manzo Allah ce me ya faru? Me ya faru ya Abubakar? Ya ce in muka zauna a gabanka yadda muke jin mu, imanin mu yadda yake muke jin sa, amma da mun rabu da kai muka shiga gida cikin sai mu shiga wasanni da iyalanmu da ƴaƴanmu da waye, kamar ba mu ba. Shine yake ga kamar munafici suke manzo Allah, in suna gaban shi imanin su, in sun zo gida sai kuma su shagala. Annabi ya ce sa'atan wa sa'a ya Abubakar. Eh, saboda haka shi karan kansa mutum a karan kansa yana jin fifikon imaninsa a wasu lokuta sama da wasu, sama da wasu. Za ga wasu a nan, za ga mutum gashi nan dai, amma in ya je umara sai ka gan shi a natse ya kawwama kansa yana ta addu'a, ko wata nan tana yau da ɗan gyale da ta shiga ƙasa mai sai ta sa hijabi. Kaga ashe zuciyarta ta gaya mata cewa hijabin nan shine kamala. A nan ta ƙi sawa, amma da ta je can zuciyar ta gaya mata abin nan yanzu fa ga ki ga Allah. Wanda duk da cewa wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, sai ta saka. Akwai wata 'yar Masar, 'yar jarida ce, ta ce ita ba wani wa'azi ne ya sa ta riƙa sa hijabi ba, kawai da ta je hajji ko umara, ta ce da ta je sai ta ga ta sa hijabi, ta ga kowa kuma da hijabi. Ta ce to wannan abun ta kula cewa a gurin sallah in aka zo sallah duk sai sun sa hijabi, duk sai sun sutura aka zo sallah. In aka zo aikin hajji da umara sai su sa abin nan. Ko aka yi mutuwa sai a je a lulluɓe jiki a sa kaya masu kyau, an yi mutuwa. Eh, shi kansa wanda yake mamaci ko mace ce in ta mutu sai a yi mata kyakkyawar sutura za a kai ta kabari. Ta ce wannan abin kuwa ba lalle shi yafi ba, wanda dai da aka zaba maka da shi za ka yi sallah, da shi za ka yi umara, da ka yi dawafi, ta aka ya kamata a ce rayuwa kamar da shi kike. To kaga wani yanayi ne yasa imanin nata Ƙara haɓaka. Yanzu wani zaka samu yana ta giggiwa, amma in Ramadan ya zo sai ga ya kamma. To saboda haka shi kansa mutum a karan kansa zai yarda cewa al'imanu ya tafadar, na wani ya fi na wani, ko na wani lokaci ya fi. Sai ya ce fa yajibu ala al-mala'ikati min al-imani ma la yajibu ala al-bashar. Imanin wato imanin da yake wajaba akan wato imanin da yake wajaba akan mala'iku ba lalle ya wajaba akan wani daga cikin mutane, ba lalle ya wajaba akan mutane ba. Abinda Allah zai wajabta musu yin imani da shi ba lalle ya wajabta mana mu ma mu imani da shi ba. Saboda me? Saboda ilimin namu da su ba ɗaya ba ne. Abinda suka sani wanda Allah ya sanar da su ba bai sanar da mu ba mu. Aikin da Allah ya ba su mu bai ba mu irinsa ba. Saboda haka umarnin da yake ba kowane mala'ika daban da irin umarnin da yake ba mu mu. Akwai mala'ikan da aka ɗora masa alhakin saukar da ruwan sama. Waye aka ɗora masa alhakin ruwan sama a cikin mu? Eh? Ko a duniya ma duka, kawai ce iya nan, kawai ne ji a ce iya nan ne. A duk duniya ma waye yake aka ɗora masa alhakin yi wa mutane ruwan sama? Da ba an mutu ba. Aka ce mutum ne zai riƙa ruwan sama. Eh? Sai dai ta karɓar cin hanci, ƙasar da ta fi bashi cin hanci. Corruption zai yi. Akwai mala'ikan da shi ke kula da iska da duwar watsu da sauransu, shi Allah ya bawa kula da waɗannan. Akwai mala'ikan da shi kuma shi ne mai kula da tsirrai da sauransu. Akwai wanda yake kula da karɓar rai, idan ajali ya yi shi zai zo da ‘yan tawagarsa su karɓi rai. Akwai mala'ikan wahayi wanda shi kuma yake kawo wahayi zuwa ga annabawa. Kowane mala'ika, akwai kuma mala'ikun da su kuma ibada ce kawai, wani tsayuwar ce ibadar da ake so a tsaye yake tun da Allah ya shi har Allah na da ƙasa. Akwai wanda shi ibadar sa ruku'u ne, akwai wanda ibadar sa sujjada ce, tasbihi ba ƙaƙƙautawa. Kaga umarnin da aka yi musu ba irinsa aka yi maka ba. Dan zama awa ɗaya a masallaci a ji karatu, wani zaka ga yana ta miƙa ya gaji. A ce yayi ruku'u tun daga halittarsa har zuwa mutuwarsa, ba zai yi ba. To saboda haka imanin su su ba irin namu ba ne, saboda umarnin da aka ba su ba irin sa aka ba mu ba. Haka nan annabawa, wa yajibu ala al-anbiya'i min al-imani ma la yajibu ala ghayrihim. Imani da yake wajaba akan annabawa ba lalle ya wajaba akan wasu wanda ba annabawa ba. Annabawa suna samun wahayin su kai tsaye daga Allah. Allah yana sanar da su abubuwa da ya zaɓe sanar da su wanda waɗanda ba annabawa ba lalle su san waɗannan abubuwa ba. To saboda haka kaga ashe akwai abubuwan da za su gaskata da shi wanda kai baka ma san shi ba bare ka gaskata da abin. Za ka kaga imanin su zai ƙaru akan abin da yake naka. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam an wajabta masa sallar dare, wa min al-layli fatahajjal bihi nafilatan lak. Wani ƙari ne Ubangiji yayi maka akan abin da aka sawa sauran al'umma. Amma kai ba a wajabta maka ba. An shar'anta maka kuma an ƙarfafa maka, amma ba a wajabta maka ba. Saboda haka akwai abubuwa da Allah ya ɗora musu bai ɗora maka ba. Akwai abubuwan da ya sanar da su wanda dole su yarda da su su yi imani, wanda kai baka ma sani ba bare a ce kai imani da shi. Ku kula, sha'anin imanin ta ɓangare biyu ne, ta ɓangaren gaskata abu da kuma aiki da shi. Ba wai ta ɓangaren kawai gaskata ko aiki kaɗai ba, ta duka ɓangarorin biyu. Yanzu sallah da aka wajabta maka, na farko dai ka yarda cewa wajibi ce Allah ya ɗora maka. Ba kawai ka taso kaga ana yi ba shi yasa kake yi, ko kuma kawai kada wato a dame ka shi yasa kake sallah. A saboda Allah ne ce kai kuma ka yarda da haka. Kaga wannan ɓangaren aqida ne, ɓangaren kuduri ne, shine al-ilm. Sannan al'amal shine kai sallar, shine kai sallar. To saboda haka annabawa akwai abubuwan da aka sanar da su Wanda dole su yarda, kuma in suka yi wannan yardar imaninsu ya ƙaru, don sun gaskata abin da Allah subhanahu wataala ya sanar da su, wanda kai bai sanar da kai ba. Wa ma kana Allah liyudli'akum 'ala al-ghaibi walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Ba zai nuna muku gaibi ba, amma yana zabar wasu daga cikin manzanninsa ya sanar da su abubuwan da ya ga dama ya sanar da su. Saboda haka su san abin, su yarda da shi, imanin su ne ya ƙaru, wanda kai ba a ma sanar da kai ba, ballantana ka ce ka yarda imanin naka ya ƙaru. An fahimta? Sannan wa yajibu ala al-ulama ma la yajibu ala ghairihi. Su ma malamai imanin da yake wajaba akan su ba lalle wajaba akan wani su ba, saboda Allah subhanahu wataala ya ba su wani abu na ilimi wanda bai ba mu wasu ba. Wannan ilimin da suke da shi da abubuwan da suka sani kuma zuciyarsu ta tabbatar musu suka yarda, kai baka san su ba. Saboda haka imanin su ya karu ta wannan ɓangaren, kai baka ma san abun ballantana kai imani da abun ballantana imanin na kai karu. Shi yasa Allah ce yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Saboda wanda Allah ya bashi ilimi ya sanar da shi wasu abubuwan da ba kowa ne san su ba, sannan ya dora masa wasu ayyukan da kai da bai baka ilimi bai dora maka ba. Su ga an yi ba daidai ba su yi magana, su ga wani abu da ba daidai ba su karantar, su nuna wa mutane da za su yi ibada. Wannan wajibi ne Allah ya dora musu. Idza akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba la tubayyinunahu lin-nasi wa la taktumunahu. Alkawari ne Allah ya da dukkan wanda Allah ya bashi ilimi cewa lalle zai bayyana shi ga mutane. Saboda haka ya dora masa wani alhaki, wani nauyi wanda kai da ba a baka ilimin ba ka huta, ba wani nauyi akan ka irin wannan. Ba za a je a kama ka a ce yaya ba karantar da kowa ba. Allah ban sani ba, dan abin da na sani na aiki da shi shikenan. Saboda haka akwai wani abu na imani da yake kansu wanda kai baya kanka. Sannan abin da suka sani na ilimi da bincike da suke da shi da karance-karance ya sa sun gano wasu abubuwa da Allah ya sanar da su, dole su yarda. Wannan yardar ita kanta ita ce za ta ƙara haɓaka musu imanin. Ya ce wa yajibu ala al-umara ma la yajibu ala ghairihim. Haka ne shugabanni, akwai nauye-nauyen da Allah subhanahu wataala ya ɗora a wuyansu na shugabanci, wanda su za a tambaya akan wannan shugabanci. Saboda haka idan suka tsaya da wannan umarnin suka yi aiki da shi, sun ɗara wanda baya cikin sahunsu ya yi aiki da abin da su. Saboda haka wani abu na imani yana tare da su wanda baya tare da waɗanda ba shugabanni ba. Saboda da za su yi sakaci a cikin wannan, Allah zai kama su. To shine yake cewa walaysa al-muradu annahu yajibu alaihim min al-amali faqat, bal wa min at-tasdiq wal iqrar. Ba kawai aiki ake magana ba, har da gaskatawa da tabbatar da abin a cikin zuciya. Saboda haka abin da yake kan mutane shine al-imanul mujmal, wannan shine yake wajibi akan kowa. Amma al-imanul mufassal kullum bihasabihi. Al-imanul mujmal, ka yarda da cewa Allah subhanahu wataala shi kadai ne abin bauta, ka yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, ka yarda da cewa da'a wajibi ne, ka yarda da cewa duk abin da ya ba da labari akan sa gaskiya ne, ka yarda da wannan duka, amma kaga a dunkule. Amma fashin bakin abubuwan da ka yarda da su ɗin nan na dunkule ba kowa ya san su ba. Yanzu misali, an ce kai imani da Allah, ba kowa ne zai iya faɗar duka sifofin Allah ba da ya sifanta kansa da su, ko ya faɗi wani abu na ilimin da ya shafi sifofin Allah yadda ya kamata, ba kowa ya sani ba. Amma dai a dunkule dole ka yarda Allah subhanahu wata'ala shine Ubangiji mahalicci, kuma shine wanda yake ya cancanci abota masa shi kadai, kuma ka yarda yana da sunaye da sifofi mafiya kyau mafiya ɗaukaka. Wannan a dunkule kowa da kowa wajibinsa ne. Sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Amma ba dole ne ka san komai da ya dangance shi ba. Amma an ɗora maka wajibi ka san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko daga cikin Qurayshawa, ya tashi a Makka ya hijira zuwa Madina, ya yi shekaru 23, abin nan, ya yi shekara 13 a A Makka ya 10, a Madina 23 gaba ɗaya, aka saukar masa da Alƙur'ani, ka yarda cewa eh, manzon Allah ne. Kuma ka yarda a dunkule cewa duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Duk maganar da ya fito daga bakinsa gaskiya ce. Ka gane baka gane ba, ka santa baka santa ba, ka yarda a dunkule. Wannan shine al-imanul mujmal. Al-mufassal kuma kullum bihasabi, kowa gwargwadon ikonsa kuma gwargwadon abin da yake ya rataye da shi, kamar yadda Ibn Taymiyyah zai yi bayani a nan. Yace fa innan nasa wa in kana yajibu alaihim al-iqrar al-mujmal bi kulli ma jaa bihi ar-rasul, fa aktharuhum la ya'rifuna tafsila kulli ma akhbara bihi. Mutane duk da cewa an wajabta musu su yi ikirari, su tabbatar a dunkule, su tabbatar da dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, amma da yawa daga cikin mutane ba su san abin da ya zo da shi ba daki daki, dalla dalla. Wanda zai iya gaya maka abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'umma duka, zai dai gaya maka abin da idan sai ya dan riƙe. Da yawa mutane ba san su ba. La ya'rifuna tafsila ma akhbara bihi wa ma lam ya'lamuhu kayfa yu'maruna bil iqrar bihi mufassalan. Abinda baka sani ba a ce to ka tabbatar da shi, a ce ka tabbatar da wata juz'iyya wacce baka santa ba, ai sai an sanar da kai ka santa, sannan kuma a ce to ka yadda. Wanda ya sani ya yarda da ita, kai kafin ka sani shi yayi gaba ya wuce ka. Shi yasa yana daga cikin hanyoyin ƙaruwar imani shine ilimi. Za ga cikin hanyoyin ƙaruwar imani shine samun ilimi. Ilimi kana samun sa, kana samun abin da zaka ƙara haɓaka imaninka da shi ta fuskar gaskatawa da kuma aiki. Saboda haka ya ce wa ma lam yu'mar bihi al-'abdu min al-a'mali la yajibu alayhi ma'rifatuhu wa ma'rifatu al-amri bihi. Abinda duk ba umarce ka da shi ba, duk wani aikin da ba umarce ka da shi ba, don haka ba zai zama wajibi akan ka san aikin ba ko ka san umarnin da aka yi maka. Yanzu mutumin da ba shi da kotaro, ba umarce shi da zakka ba, ba za a zo a zaunar da shi a ce wajibi sai an koya masa yadda ake fitar da zakka ba. Ko mutum ne bai da kuɗin da zai iya zuwa hajji, kuma a tirke shi a ce sai ya koyi aikin hajji saboda Allah. Saboda haka ba a umarce shi, tunda shi ba umarce shi da wannan ba, an umarci mutumin da zai ke da iko ne. Walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilayhi sabila. Saboda haka amma an umarce shi ya yarda da cewa hajji wajibi ce. An umarce shi ya yarda hajji wajibi ce. Shi yasa a ƙarshen aya ya ce wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Ashe in ya ƙi yarda da wajibcinta, ko da bai da kuɗin zuwa, sai ya ƙi yarda da wajibcinta, ya kafirta. Amma ya zai yi aikin hajji wannan kuma sai idan ta abin ya kama shi. Ran da aka biya masa kuɗin abin nan, aka ba shi kujera, aka biya masa, shikenan a lokacin sai ta neman littattafai. Malam, ba ku yi wani jawabi ba akan ba wanda za ka je na tambayar ka jawabin da kai akan aikin hajji sai hajjin ta zo. A turo mana da Allah, a turo mana. Saboda kafin wannan lokacin abin ba ya zama wajibi a kansa ba, amma lokacin da ya zama wajibi a kansa, lokacin wajibi ya sani. Faman umira bi hajjin wajaba alaihi ma'rifatu ma umira bihi min a'malil Hajj. Duk wanda aka umarce shi da hajji, to wajibi ne akan sa ya san ayyukan hajji. Wal imanu biha, yayi imani kuma da hajji da wannan ayyukan. Fa yajibu alaihi min al iman wal amali ma la yajibu ala ghairihi. Sai zanto akwai wajibin da yake akan sa na imani wanda bai zanto wajibi akan wani ba. Wa kadhalika man umira biz zakati, haka nan wanda aka umarce shi da zakka, yajibu alaihi ma'rifatu ma amara Allah bihi min az-zakah wa min al-iman bidhalika. Wajibi ne ya san abin da aka umarce shi da shi na zakka, yayi imani da wannan. Wal amali bihi, kuma ya aiki da shi, ma la yajibu ala ghairihi, abin da ba zai zama wajibi akan wani ba wanda bai tara kuɗin da zai musu zakka ba. Fa yajibu alaihi min al-ilmi wal imani wal amali ma la yajibu ala ghairihi. Saboda haka ilimin da yake wajibi a kansa Da imanin da yake wajibi a kansa da aikin da yake wajibi a kansa ba lalle ya zama wajibi akan wani ba. Zai zama wajibi a kansa saboda shi umarnin ya shafe shi. Idza ja'ala al-ilma wal 'amala laysa min al-iman, koda kuwa zai cikin waɗanda za su ce ilimi da aiki ba sa cikin imani, to amma dai ya san wajibi ne ya san ilimin, wajibi ne ya nemi ilimin, wajibi ne ya yi imani da ilimin. Wa in ja'ala jami'a zalika dakhilan fi musamma al-iman kana ablagh. To in ya sanya su dukansu da aiki da ilimin da komai suna cikin imani, kaga wannan yafi isa matuƙa. Fa bi kulli hal, a takeice, qad wajaba alaihi min al-iman ma la yajibu ala ghairihi. Abin da ya wajaba a kansa na imani ba lalle ya wajaba akan waninsa ba, wanda shi ba irinsa ba ne. Akwai irin wannan maganar Ibn Taymiyyah yayi ta a cikin littafinsa Al-Iman, shafi na 156. Yayi ta a gurare daban-daban, amma dai na ɗauko ɗaya daga cikin wuraren da ya magana ne. Malam yana magana akan su waɗannan da suke daidaita kowa a imani, cewa duk kowa imaninsa daidai da na kowa. Yace wa haula'i ghalitu min wujuh, waɗannan sun yi kuskure ta fuskoki da yawa. Ahaduha, ɗaya daga cikin fuskokin kuskuren su, dhannuhum anna al-iman alladhi faradahu Allahu 'ala al-ibad mutamathilun fi haqqi al-ibad. Tsammanin da suka yi cewa imanin da Allah ya ɗora wa bayi duk abu ɗaya ne, daidai wa daidai ake. Wa anna al-iman alladhi yajibu ala shakhsin yajibu misluhu ala kulli shakhs. Kuma imanin da ya wajaba akan wani ya wajaba akan kowa ma, duk mutane sun daidaita a nan. Cewa laysa al-amru kadhalika, amma abin ba haka yake ba. Fa inna atba' al-anbiya al-mutaqaddimin awjaba Allahu alaihim min al-iman ma lam yujibhu ala ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine kawo wasu misalai, ce al'ummomin da suka gabata, ce mutanen Annabi Salihu, mutanen Annabi Hud, Annabi Nuh, Annabi Hud, Annabi Salih, Annabi Shu'aib, zuwa mutanen Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, waɗanda suka yi zamani da waɗannan annabawa. Allah ya wajabta musu su a wancan lokacin wasu abubuwa. Mu ya wajabta mana? Su a lokacin in ba su imani da wannan abubuwan ba, su ya zai zama musu matsala. Kai bai zama abin nan ba. An gane ku? Yanzu Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya zo da mutanensa zai nufi Baitul Maqdis. Allah ya ce su shiga Baitul Maqdis. A lokacin wajibi ne su yarda da Annabi Musa alaihi salam kan cewa Allah ya umarce su su shiga. Wadkhulu al-ardh al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Saboda haka dole ne su yarda da wannan umarnin da Allah ya bayar. Kai baka cikin su. Baka ma san an yi ba. Ne da kai duka. Sannan aka ce su shiga, shigar ita kanta, ba imanin su shiga, a shigar ita kanta su aka sa. Udkhulul ardh al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum. Wannan umarnin da aka annabi Allah ya ba Annabi Musa da mutanensa su shiga Baitul Maqdis ya shafe ni, ya shafe ka? Ya shafe ni, bai shafe ka ba. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. Saboda haka imanin su shi zai sa su shiga, amma da yake imanin nasu mai rauni ne, Annabi Musa ya sha fama da su, ba su shiga ba. Ashahid a nan shine abin da aka wajabtawa mabiya annabawan da suka gabata, mu ba wajabta mana shi ba. A cikin shari'ar Annabi Musa, shari'ar Yahudawa kafin zuwan Annabi Isa alaihi salam, a sassauta musu wasu abubuwa, an haramta musu cin kitse saboda laifukansu. Fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim ar-riba wa qannuhu anhu wa aklihim amwal an-nas bil batil. Saboda haka an haramta musu abubuwa daɗaɗa masu yawa. Ni da kai ba haramta mana ba, ko an haramta mana cin kitse, sai dai likitoci sai kakkaci kitse, amma dai Allah bai ce haramun ba ne. Wa 'ala alladhina hadu harramna kulli dhi dhufr wa min al-baqari wal ghanami harramna 'alayhim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al-hawaya aw ma ikhtalata bi'azm dhalika jazainahum bi baghihim wa inna lasadiqun. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi dalilin da yasa ya haramta musu kitse, ya haramta musu kitse.
Sai wanda yake ya lillike haka da naman, ba za a raba shi da naman ba, ko wanda yake cikin kayan ciki, kitsan da yake liƙe da kayan ciki, shine awul hawaya aw makhtalata bi azm, ko wanda ya gaure da katsi da kashi, shi kawai aka yi da su ci. Allah ce zalika jazainahum bi baghihim, wannan shine hukuncin da muka yi musu saboda zaluncin su. To kai ma kuma in kai wa Allah laifi sai jarrabe ka da wani likita ya ce kakka. To saboda haka Allah ya wajabta musu abubuwan da bai wajabta ma wannan al'umma ba. Imanin su da wannan abubuwan, kai baka da wannan imanin nasu. Kai baka da wannan imanin nasu. Saboda kai a lokacin ma ba kai, ballantana a yi magana da kai. Yanzu kuma da aka zo ana magana da kai, magana ba ta shafe ka ba. An gane? Saboda haka yake cewa wa aujaba ala ummati Muhammadin min al-iman ma lam yujibu ala ghairihi. Sannan Allah subhanahu wataala ita ma wannan al'ummar ya wajabta mata abin da bai wajabta wa na baya ba. Abubuwan da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, sauran annabawa ba su da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam mu aka farlanta, mu aka shar'anta mana, mu aka shar'anta mana salloli biyar a yini da dare. Sauran al'ummomi ba a shar'anta musu irin wannan salloli, in akwai sallah a cikin addininsu amma ba irin wannan ba. Mu aka mana shari'a ta mu ce. Mu aka wajabta mana azumin Ramadan. Duk da akwai azumi a cikin al'ummomin amma ba na Ramadan ba. Mu ne aka ce mai azumin Ramadan. An gane ko? Saboda haka abubuwa da yawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da su wanda babu su a cikin addinin da suka gabata. Saboda haka kaga mu ma a nan akwai wasu abubuwa na imani da babu su a wancan lokacin. Sannan malam ya ce wal iman alladhi kana yajibu qabla nuzul jami'il qur'ani laysa huwa misl al iman alladhi yajibu ba'da nuzul al qur'an. Ba'da nuzul al qur'an. Imanin da yake wajibi kafin alqur'ani ya gama sauka ba shine imanin da yake wajibi, ba shi kadai ne imanin da yake wajibi bayan alqur'ani ya gama sauka. Kafin alqur'ani ya gama sauka akwai abubuwa da yawa da ba a shar'anta su ba sai daga baya baya. Ka ɗauki aikin hajji, aikin hajji sai a shekara ta nawa? Shekara ta tara aka abin ta takwas, aka sayyidina Abubakar ya hajji shekara ta tara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta goma. Gabanin nan ba a wajabta aikin hajji ba. Shi yasa za ka ga banda hadisin Ibn Umar da hadisin Jibril, za ka ga cewa ambatan hajji baya zuwa a cikin arkanul Islam. Hadisin Ibn Abbas, hadisin Wafd Abdul Qais, za ka ga babu hajji a ciki. Haka nan hadisin Dimam ibn Sa'laba lokacin da ya zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi, za ka ga ba hajji a ciki. Sai hadisin Ibn Umar, sai hadisin Jibril, hadisin Umar dan Khattab. Saboda a wancan lokacin ba a wajabta hajji ba. To daga baya abubuwa suka riƙa sauka, Alqur'ani yana wajabta musu wasu abubuwa. Lokacin da Annabi yana Makka shi da sahabbansa ba a dora musu yaki ba. Amma bayan an yi hijira sun yi ƙarfi sun kafa daula, to sai aka wajabta musu yaki. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. To saboda haka waɗanda suka rayu a Makka ba su yi hijira ba, abin da yake a kansu wanda suka rayu a Makka kuma Allah ya karɓi ransu kafin hijira, abin da yake kansu na imani ba abin da yake kan waɗanda suka zo daga baya bai zama a kansu ba, saboda a lokacin su babu wannan, babu wannan. Saboda haka Alƙur'ani a hankali a hankali ya riƙa sauka, yana sauka, kuma duk sanda ya sauka da wani hukunci zai sauko. Hukuncin nan da zarar sahabbai suka karɓa suka aiki da shi, imanin su ya karu. Wajibi ne su yarda da shi daga Allah ne, sannan kuma wajibi ne su yi aiki da shi. Shine duk sanda sura ta sauka za su ce ayyukum zadatu hadhihi imana, waye cikin ku imanin sa ya karu da wannan? Shi kaga ana tafiya imanin yana ta karuwa, Qur'ani yana ta sauka, imanin yana ta karuwa. Wal iman alladhi yajibu ala man Arafa ma akhbara bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam mufassalan laysa mithla al-iman alladhi yajibu ala man Arafa ma akhbara bihi mujmalan. Imanin wanda ya san abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin sa daki daki ba zai zama daidai da imanin wanda ya san abin a dunkule ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam misali ya ba da labarin ashraqus sa'a, Abubuwan da za su kasance na alamomin alkiyama. Duk mun yarda a dunkule cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin alamomin alkiyama. Wani al-imanul mujmal, kowa da kowa ya yi tarayya a nan. Amma al-imanul mufassal kuma dame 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 ne zai faru, wannan ba kowa ya sani ba, sai dan abin da ka sani. Saboda haka wani abin ka sani, wani abin baka sani ba. Saboda haka akwai ashraqus sa'a as-sughra, akwai al-kubra. Saboda haka kaga wanda ya ilimi shi zai san duka waɗannan, saboda abubuwa ne da an ba an tattara su, Annabi ya ba da labarin su, duk ya ba da labarin su, kuma malamai duk sun tattara su a guri guda. Saboda wanda ya san wannan imaninsa ba zai zama daidai da wanda shi ya san abin kawai a dunkule ba. Ya dai san cewa akwai ashraqus sa'a, akwai ranar lahira. Ranar lahira mutane za a take tashin su bayan mutuwa, fitar da su daga kaburburan su, sake tsayar da su, Allah ya musu hisabi. Akwai abubuwa duk da za su biyo bayan wannan har zuwa shigar muminai aljanna, Allah ka sa muna ciki, da kuma ƴan wuta su tafi wuta, Allah ya raka taki gona. To kaga a nan sanin abubuwan da za su biyo bayan tashi, bayan mutuwa, na hisabi da sira'i da tsayuwa gaban Allah subhanahu wata'ala, da tattaunawar Ubangiji da bayansa, da littafi da waye da waye, ba wajibi ba ne kowa sai ya san abin daki daki, ba wajibi ba ne. Amma kai imani a dunkule akwai wannan ranar, kuma akwai hisabi, kuma akwai aljanna, akwai wuta. To wanda shi kuma ya san abin daki daki, ya yarda, ya kudirce, ya amince, to kaga yana da wani ɗoriyar imanin da kai baka da shi. Ta nan ne zaka gane fifikon ilimi da wanda bai da shi. Saboda ko ka ƙi ko ka so dole ka sallama, to ya za ka yi? Saboda shi ya sani kuma ya yarda ya amince, bai ƙaryata ba. Za ka hana a bashi wannan imanin ne ko wannan ladan? Za ka hana ba. Saboda haka kai da baka sani ba ka yarda a dunkule, to kai ma kana naka ladan haka a dunkule a ture. To wannan shine abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa. Saboda haka ya ce wa amma man balaghahu alquran. Ka ce saura minti 2 ko? To sai yake cewa fa innahu la budda fil iman min tasdiq ar-rasul fi kulli ma akhbara. Mutum ba zai zama mumini ba dole sai ya yarda da abin da duk annabi ya ba da labarin sa. Lakin man saddaqa ar-rasul wa mata aqiba dhalika lam yajib alayhi min al-iman ghayr dhalika. Wanda ya yarda da annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya mutu bai san wasu abubuwa kuma daki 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 ya suke ba, wasu bai taba jin su ba, bai taba ga fahimta su, to shi ma wannan yayi abin da yake wajibi akan sa na imani. Wa amma man balaghahu alquran wal ahadith wama fiha min al akhbar wal awamir al mufassalati fayajibu alayhi min at tasdiq al mufassal bi khabari khabar wa amri amrin ma la yajibu ala man lam yajib alayhi illa al iman al mujmal limawtihi qabla an yablughahu shay'un akhar. To amma wanda alqur'ani ya zo masa, ya samu ilimin abin da alqur'ani ya kunsa, hadisan manzon Allah suka zo masa, da abin da yake cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da abin da yake cikin alqur'ani na labarurruka da Allah ya bayar, haka nan da umarni da Allah ya yi da manzansa daki daki, to wajibi ne ya yarda da abin daki daki, labari da labari, umarni da umarni. Saboda haka wajibi ne yayi wannan. Abin da bai zama wajibi ba akan wanda bai sani ba ko ya mutu kafin labarin ya je masa. Saboda haka wajibi ne duk abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama kada ka yi ɗarɗar a kansa, ka gaskata shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama mai gaskiya ne, as-sadiqul masduq ne, mai gaskiya ne, abin gaskatawa ne. Saboda haka duk abin da ya labarta ka tsaya ka fahimce shi a nutse, kakkace ai ni bai shiga kwakwalwata ba, wanda ya saba wa hankalina. Hankalinka mai ana magana hankalin manzon Allah. Duk abin da ya riga ya shiga hankalin manzon Allah, ai ya shiga hankalinka, kai shiga hankalinka, kai ka jiyo. Annabi ya riga ya faɗa kuma mun tabbata ya faɗa. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu. Allah da manzansa sun yi gaskiya. Lokaci yayi za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, muka kuskure Allah ya mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.